Salamu alaikum, barkan ku dai jama'a. Ga wanda bai taba gani na ba, sunana Abu Bashir, kuma na kasance mai faɗi tashi wajen neman yadda ake samun kuɗi a intanet. In na nemo kuma ni kuma in zo in nuna muku yadda na nema, kuma sai ku yi applying wannan formular, kuma ku samu rabon ku. Saboda na lura aikin gwamnati ba wai shine way out ba, dole sai mun nemi na kanmu, ba wai mu zauna muna neman wai aiki ba wai mun yi karatu. Kusan zan ce wannan bidiyon na yau zai bambanta da na kullum da nake yi, saboda yau magana zan ɗan yi kusan yar doguwa, saboda akwai abin da ya kamata a yi magana akan shi wanda ya kamata jama'a su sani. Wato abu na farko shine za mu ɗauki ma menene neman kuɗi a intanet. Wato mutane da yawa sun rasa fa gane ma me neman kuɗi a intanet. Wasu suna tunanin dole sai ka saka kuɗi a intanet kafin ka samu kuɗi. Shi yasa mutane da yawa suke ganin kamar su trading ɗin nan, su 'yan crypto, dole sai su ne ake samun kuɗi. Ba wai lalle sai da forex trading ko kuma cryptocurrency ake samun kuɗi ba. In fact, kuɗin da ake samu ma masu suna kuɗi su ne kuɗaɗen da baka sa komai ba, kawai skills ɗinka kake siyarwa ka samu kuɗi. Kuma batun ma haka, ni na kasance mutum ne wanda baya son fargaba, so shi isa ban sa kaina a kusan duk wani kuɗi neman shi da sai ka saka kuɗi ba. Amma a halin da ake ciki yanzu, saboda na yi nisa a samun kuɗi online, ni ma ina investing, ina saka kuɗaɗe na don su nemo mun kuɗi. So amma wannan wani abu ne daban. Ni na riga na kafu, na riga na samu kuɗi a intanet, so dole zan zuba kuɗin nan a cikin wani abu don ya dawo min da kuɗi. Amma a matsayinka na beginner ko matsayinki na beginner wacce bata taɓa samun ko sisi ba da intanet, ko kuma kun samu kuɗi amma kuɗin irin su MTFE ne, a sa'a kun zura kuɗi kuna tunanin nan da kwana kaza za ku samu kuɗi, in Allah ya yi da ku ku samu, in kuma Allah bai kiyaye ba ku ga an rubuta da ku, MTFE sun gudu, ko kuma irin su Katli da sauransu. So duk waɗannan ba gaskiya harkar neman kuɗi ba ne, saboda ba za ka taɓa ganin bature ya shiga maka wai wannan abun ba kuma yana hoping wai kuɗi zai samu manya da shi. Kusan kamar ni yanzu idan ka ɗauke ni, lokacin da na fara samun kuɗi a intanet na kasance zane nake yi, zane nake yi da pencil. Wasu maybe sun san ni ina zane da pencil a Kano. Amma due to kasan al'ummar mu malam Bahaushe, wasu suna tunanin wannan zanen da nake yi haramun ne, wasu kuma suna tunanin zanen nan ba haram ba ne. So ƙarancin orders shine yasa ni na fara bincike a intanet, na ga ya za a yi ni na siyar da wa'annan zanennukan da nake yi a ƙasar waje ko kuma a intanet. So cikin ikon Allah shine na coming across wani abu ana ce mai freelancing. Shi dai freelancing wani abu ne da zai baka damar ka siyar da services ɗinka. Duk lokacin da kuka ji an ce service, yana nufin mutum ya siyar da wani abu da ya iya, ba wai ya siyar da kaya ba. Misali, yanzu a ƙauye za ka kirawo mai haƙar rijiya ya haƙa maka rijiya, ya fito maka da ruwa, ka biya shi. So kun ga wannan aiki ne nashi ya iya, ya haƙa rijiya, ka biya shi, ba wai wani abu ya sayar maka ba. Ba za ka haɗa mutumin da ya haƙar rijiya ka biya shi ba da wanda ka je kasuwa ka siyo hatsi, hatsin da ya noma. Shi kun ga wannan product yake siyarwa, abu yake siyarwa. Amma shi kuma wancan mai haƙar rijiyar, kun ga aikinsa yake siyarwa. So freelancing a taƙaice shine siyar da aikin da ka riga ka iya wa mutanen da suke buƙata. So kun ga kamar zane ma za ku iya ce mai service ne, tunda ba kowa ne iya zane ba, kuma wasu suna son zane su saka a gidansu su yi kwalliya da shi. So da kaɗan da kaɗan na fara yi wa turawan nan. I could still remember aikin da aka fara biya na, an biya ni ne dala 12, kuma na ji daɗin wannan kuɗin saboda a lokacin su suna kallon dala 12 ba wani kuɗin kirki ba ne. Ni kuma a garinmu dala 12 yanzu in ka juya ta 12,000 ce. So daɗin freelancing kenan, wayanda suke biyan ka za su ga ba takura suke ba, ba kuɗi ne da yawa ba. Kai kuma a garinka, saboda kuɗinka ba shi da wannan darajar, sai kaga kuɗi ne in ka juya su da yawa. Sai ni kuma a other side ɗin nake koyan yadda ake editing in videos. Ba sai na faɗa ba, ku kanku da kallon bidiyon nan za ku san cewa eh, gayan nan ya iya editing in video. So na saka skill ɗin editing in video, na fara siyar da shi. Mutane da yawa, Turawa da Larabawa, suna son su rinka saka videos ɗinsu a YouTube, amma kuma ba su iya editing ba ko kuma ba su da lokacin yin editing. So sai mutum ya bani bidiyo 10, ya ce zai biya ni dala 20. Ni kuma karɓa zan yi saboda 20,000 ce. Ni kuma a rana zan iya yin editing ɗin bidiyoyin 10 nan gaba ɗaya da ya tura min. So gradually, bit by bit, har na samu wayanda suka mai da ni kamar kusan zan ce kawai wannan sun sa ni kamar a wani ɗan kamfanin su Wanda duk bidiyo in sun yi za su turo min, ni na san me ya dace in yi, zan yi editing, a ƙarshen wata su kuma su biya ni. So da wannan da wannan sai na fara samun kusan zan ce kuɗaɗe da zan kalle su in ce musu wannan babban kuɗi ne, saboda za a baka dala 500, za ka juya ta za ka ga ta doshi wajen 500,000 a naira, which aikin gwamnati ni dai yanzu dai ban ga aikin da za ka fara yin shi yau yau, kai ba dan wani ba, kana dan talaka, a ɗauko 500,000 a baka a watan farko. So kusan wannan ne cire min sha'awar wai in fara wani aikin gwamnati ko kuma wani waye. Duk da na yi makaranta, na gama Bayero University Kano, na karanci economics education. So abin da ya bani kwarin gwiwa, kusan zan ce karatun bai zama min failure ba. Karatun da ne dama fanni ne na koyarwa, na iya in koyar da mutane. So shine bani daman fara koyar da jama'a yanda ake wannan freelancing din nan. Kuma a satin farko da na fara koyarwa, na koyar da mutane sama da 700. Kuma alhamdulillah, zan bugi kirji yanzu in ce wayanda na koyar suna nan, wasu suna samun kuɗi, don akwai wanda a cikinsu suke turo min da irin kuɗaɗen da suke samu kuma suna godiya, which wannan godiyar tasu kusan shine farin ciki na da kuma jin daɗi na. Na koyar ma da mutum abu kuma ya iya, har yanzu yana samun kuɗi da zai ma taimaki ba kansa ba, har ya taimaki wasu 'yan uwansa. So basically yanda shi freelancing din nan yake, kar na cika ku da surutu, bari in fasa muku bakin nuna muku yanda freelancing yake aiki. Kar ku ji komai, ba wai lalle sai wai kana da wai wani babban ilimi bane a fannin internet ko kuma wai a'a, straightforward abu ne. In fact, ba ma sai wai lalle kana mugun jin Turanci ba. In dai kana chatting a TikTok da su Instagram din nan, na tabbata kana dan gane rubutun Turanci. So wannan ba matsala bane, za ka iya aikin nan. Kuma ba kamar irin su trading bane ko crypto da dole sai kana da wani dan ilimi ko sai an yi maka wani abu wanda ko da a ce ka yi ilimin boko ma, ba lalle wai ka fahimci menene forex trading ba a wai watan farko. So normally kowane skill da ka gani, ko da a ce abun ba a kwamfuta ake koyan shi ba, za ka iya siyar da shi a intanet. Kamar misali, akwai wanda za su biya ka ka koyar musu da yaren Hausan nan da kake, Turawa ne, kuma ka koyar musu kuma su biya ka. So abubuwan nan are endless, ko me ka iya. In fact, ko baka iya komai ba, dan dai normal iya hada logo, akwai ɗalibai na da dama da na koya musu yadda ake hada logo. Within 2 minutes za su iya hada maka logo. Kuma wannan abun ba wai abun wahala ba ne. Yanzu akwai wani abu ana ce mai AI, artificial intelligence. Kawai za ka yi mai rubutu ne, ka ce kana son logon kamfani kaza, irin logon kamfani kaza wanda akwai kaza a ciki, kawai ka dan musu bayani, kafin minti 1 abin nan zai maka generating gaba ɗaya logo. Ka zaɓi logo kala wajen 50, sai wanda ka zaɓa ka darje. Za ka iya zuwa wa'annan guraren ka haɗa irin wannan logo ɗin, ka koma can manhajar da ake siyar da services ɗin nan, ka siyar da su dala 20, dala 10, kuma mutane siya za su yi. Kuma freelancing ɗin nan ba wai lalle sai ka yi mu'amala da Turawa ba. Akwai freelancing platforms na iyayen Afirka kamar su Owodaily da sauransu. Dan a Owodaily kusan zan ce muku na samu kuɗi a wannan satin kusan sama da 350,000. Kuma wannan ba zai wuce satin nan da na muku magana ba ne. Kuma ba ma wani kaɗai ba, akwai ɗalibai na, misali kamar su wannan gayan, za ga ya samu kusan 60,000 da wani abu. Akwai waɗanda suka samu 5,000 da fara wasu, akwai waɗanda 2,000, akwai wanda suka samu ₦500, 300, ga sun da sauransu. If you work smartly, za ka samu kuɗinka. Akwai waɗanda kuma students ɗin na still da fara musu abin na har yanzu ba mi sati 2 ba zuwa 3 zan ce, sun fara turo min da screenshots ɗin sun fara samun kuɗi. Kamar wannan student ɗin nawa, har an biya shi dala 12. Kuma aikin da yayi, na tabbata ku kanku za ku iya ayyukan nan.
Yanzu zan mika saƙon godiya ta zuwa ga mai gidana, ogana, Bashir Guru, Marketing Guru. Jiya din da aka fara, na je na fara na yi kamar yadda ya yi, na samu over 50,000. Then wai magana jiya ba ake ba fa yau ba. Wallahi yau na ga kuɗi a cikin, na samu kuɗi a yanzu haka da fara abin nan din. Jiya ne aka fara shi, na samu kuɗi over 100,000. To ni babu abin.
So irin wayannan abubuwan kusan a dunkule shine ya shafi freelancing. Kuma albishirinku, ba sai kun sa ko sisi ba, free za ku je website ɗin nan, Za ku yi rajista na Turawa kenan. Amma kusan da abin da aka ce muku na gida Najeriya sai a hankali. Su akwai free ones, akwai kuma yadda ba free ones ba. So a class ina gaba ɗaya na koyarwa da ɗalibai na yadda ake yin wa'annan abubuwan, kuma yadda ake samun nasara akan wayannan freelancing websites ɗin. So za mu je abu na gaba, wanda kusan shine zan ce ya cika kusan arewacin Najeriya. A wani abun ba wani abu bane face affiliate marketing. Na tabbata kun taɓa jin wannan kalmar affiliate marketing. Mutane da dama suna koyar da affiliate marketing. Akwai abokanai na kamar su Hanif, wanda zan bugi ƙirjin ce eh, ba laifi, ya koyar da affiliate marketing daidai iyayen da zai iya. Amma wani abu da ba ku gane ba shine akwai methods na affiliate marketing sun fi kala bakwai. So a cikin class ina still na combining freelancing da affiliate marketing da kuma wani abu wanda zan yi magana da shi nan gaba. Shi da affiliate marketing, bara in fasa muku shi ku ji yanda abubuwan suke. Sa misali, akwai kamfani da yake siyar da waya. Kamfanin nan yana siyar da waya ₦10,000. So kai kuma a matsayinka na kana da jama'a, sai ka shiga kamfanin nan, sai ka ce su baka wayoyin nan a sari, za ka siyar da su. So yanda za su yi, sai su baka wayoyin nan, su ce ka siyar da su a 10,000 nan dai da suke siyarwa, amma su kuma duk waya ɗaya in ka siyar za su baka kyautar 2,000 a ciki. So wannan kuɗin shine kuɗin affiliate marketing. So abinda mutane da yawa wayanda suke koyar muku da affiliate marketing ba sa gaya muku shine, affiliate marketing fa, idan baka da mutane ko followers ko kuma irin jama'a, ba za ka selling ɗin komai ba, sai dai in kana da kuɗi da za ka biya advert, a yi maka running ɗin advert, mutane su ga wannan product ɗin da kake tallatawa har su zo su sami interest su siya. So amma still akwai wasu method wayanda ko da a ce baka da mutane, kuma ko da a ce baka da kuɗi sosai, za ka iya samun jama'a yanda baka tunani. So ba zan cika ku da surutu ba. Abu na uku a cikin wannan a gaba ɗaya abin da muke magana a kai shine ba zai wuce wani abu ana ce mai e-commerce business ba. Wannan e-commerce business din ya danganci a siyar da kaya online. Na tabbata a cikin ku in wani bai taba siyan kaya a irin su Jumia ba ko AliExpress, kun san wani wanda ya taba siyan kaya a wani. So wayannan kayayyakin fa da ake siyarwa online, mutane ne suke dora su suke siyarwa. So a class ina koyar da yadda za ka nemo kaya, yadda za ka buɗe shagon nan naka, yadda za ka saka kayayyakin nan naka har mutane su zo su kalli wa'annan kayayyakin da ka sassaka, har su sami interest su zo su siya a wa'annan shagunan da ka bubbuɗe. Kusan a journey na internet, samun kuɗi a internet, abubuwa ukun nan, freelancing, e-commerce business da affiliate marketing, kusan su ne abubuwan da na tabbata za ka iya samun kuɗi as a beginner, kuma ba tare da ka samu headache ba, kuma ba tare da wai ka fito da kuɗaɗe manya ba. Za ka iya samun kuɗinka ko da a ce baka da ko sisi in ka ɗauki abu guda ɗaya a cikin abubuwa guda uku nan. So ya za ka samu wayannan full knowledge ɗin? Hanyoyi guda uku ne za ka samu full knowledge akan wayannan abubuwan da na gaya maka. Number one shine ka duba internet, ka yi bincikenka kamar yadda na yi bincike na da kan na fara wayannan harkokin har na zo steps ɗin da na zo yanzu. Number two kuma shine ka samu wanda ya san wayannan harkokin, ka biya shi kuɗi, saboda ba zaman ka yake ba, ba zai yi ya koya maka abu free ba. Ka biya shi kuɗi ya maka mentorship, ya koya maka yadda abubuwan nan suke. Number three kuma shine ka samu wanda ya haɗa course, wanda kuma kake tunanin ya san me yake yi akan waɗannan abubuwan nan, ka biya shi ɗan kuɗi kaɗan ya baka access to this course, ya guiding ɗinka har ka koya. So in dai bidiyon nan ya zo wajenka, na tabbata ta hanya biyu ka kalli bidiyon nan. Hanya ɗaya ita ce wani ne ya tura maka link ya ce ka zo ka kalli bidiyon nan, probably affiliate ɗin course ɗina ne wanda na yi launching ɗin shi last week, wanda har mutane sun fara samun sama da 100,000 a shi, ko kuma algorithm ɗin YouTube ya tura maka bidiyon nan nawa hakatar da shi. Kuma definitely in dai kaga bidiyon nan nawa, na tabbata kana son ka samu kuɗi ne a internet. So kar ka damu, ka zo kusan zan ce hanya mai kyau kuma mai ɓullewa, saboda an gwada mutane da yawa sun samu. Kuma wannan ita ce damar ka da za ka tallafa wa kanka a wannan shekarar. So idan wani ne ya share maka wannan bidiyo din ya ce ka kalla, Idan ka gama kalla, ka koma wajensa, shi zai guiding ɗinka yanda za ka samu access to this course wanda ne compiling kusan komai abubuwan nan da na muku bayani a cikin abu guda ɗaya. Idan kuma ba kowa ne ya turo ka ba ka kalli bidiyon nan, ganin shi kai kawai a YouTube, akwai link da zan ajiye a ƙasan bidiyon nan da za ka danna, za ka yi magana da teams ɗina a WhatsApp, za su saurare ka, za su yi guiding ɗinka. Sannan kuma in straight to the point kawai kake so ka samu access to this course, ka danna, akwai link still a ƙasa wanda zai nuna maka cewa inda za ka yi register course ɗin ne. Idan ka yi register course ɗin, abubuwa uku za ka samu. Na farko, za a koya maka menene freelancing from A to Z. Zan koya maka yanda ake buɗe applications ɗin nan, saboda ba guda ɗaya ba ne, suna nan burjik a course ɗin nan. Akwai na gaya muku na gida Najeriya, akwai kuma na Turawa. Duka zan nuna maka yadda za ka buɗe su haka fara samun kuɗi da wa'annan skills ɗin naka. In fact, ko baka da skill za ka samu. In fact, ko baka da skill, za mu nuna maka skill wanda ya fi kowanne sauƙi da za ka koya har ka fara samun kuɗi da wannan skill ɗin. Sannan abu na biyu kuma da za ka samu in ka yi rajistan course ɗin nan, ba zai wuce ka samu free mentorship ba. Kun ji na gaya muku ɗazu, mentorship biyan kuɗi ake da tsada a siya. Wannan karan in ka samu access to this course, ni Abu Bashir za mu dinga magana da ku one on one, saboda akwai wani group wanda nake sa amintattu na a ciki, kuma a ciki zan saka ku. Kuma duk wani update na samun kuɗi ko kuma na yi wani bincike akan wani samun kuɗi, ku ne na farko waɗanda za ku sani, kuma zan yi guiding ɗinku har a kai gaci. Ya kamata ku san ba wai iya freelancing za a koya muku ba, za a koya muku affiliate marketing from A to Z, from A to Z, ba tare da wai ka wahala ba za ka fara samun kuɗinka a freelancing. Sannan kuma za a koya muku e-commerce business, ya danganci yadda za ka samu kaya har ka ɗora su a shaguna ka fara siyar da su. Kuma abu na uku da za ku samu idan kun samu access to wannan course ɗin shine zan ba ku access ku zama affiliates ɗina na wannan course ɗin, inda kuma za ku fara samun kamasho duk sales in kun samu. Na gode, sai na gan ku a video na gaba.